Alhamdulillahi, alhamdulillahi, yan uwa, a wannan rana ta Juma'a za mu ba ku wata fa'ida ta barka da Juma'a. Eh, insha Allahu rabbi fa'ida ce za mu bayar, sai a saurara a ji. Za mu faɗi irin sana'o'in masu burjin nari. Amma kafin nan za mu fara da salatin manzon Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqdiyana biha jami'al hajati wa tutahhirna biha min jami'is sayyiati wa tarfa'una biha indaka ala darajati wa tuballighuna biha aqsal gayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamat. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة الرضا وارض عن أصحاب رضا الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للكلك نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من كلكك ومن بقي ومن صعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق الأدى وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. Insha Allahu rabbi a wannan rana mai albarka za mu yi bayani ne akan wato ainihin sana'o'in da ya kamata masu burjin nari su yi. Wannan shine fa'idan mu na barka da wannan rana ta Juma'a. Fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Ga irin sana'o'in da ya kamata mutum mai burjin nari ya yi. In dai ka san burjin ka nari ne, imma himlu ne kai, imma usulu ne kai, imma jauza'a ne, wato ainihin imma wato ainihin ƙausu ne kai, to a cikin waɗannan sana'o'in ya kamata ka zaɓa, sai ka samu malami ya bincika maka ya gani ya hauka, saboda duk waɗannan su ne sana'ar da masu burjin nari zai yi. Idan kuma ya je sana'ar da baya ɗaya daga cikin waɗannan, to duk abin da ya ja wa kanshi ya ja. Ba a ce wajibi sai a shi zaka samu kuɗi ba, amma dai su ne wanda nan da nan mutum zai arzikin shi zai ɗaukaka, nan da nan kuma ya samu ci gaba, ya samu buɗi a rayuwa insha Allah. To ga sunan sana'o'in da zan faɗa kamar haka, sai a je a kiyaye. Eh, in ma mutum ɗaukan biro zai iya samu ya rubuta, to ya iya ɗauka ya rubuta insha Allah. A sana'a ta farko shine mai burjin nari zai iya yin sana'ar wato ainihin abin da ya shafi addu'a. Wannan malinta wannan, in dai mutum yana burjin nari yayi malinta, to zai ga mustajaba kuma zai samu ɗaukaka da wallan da nan a rayuwa. Sa'annan sai abu na biyu, sana'ar wato ainihin gwangwan. In dai kana mai burjin nari, to in Allah ya so ya yarda in kai sana'ar gwangwan, to za ka ga ɗaukaka sosai, za ka ga buɗi a rayuwa, kuma za a san ka, za ka samu ci gaban da baka tunani in Allah ya so ya yarda. Amma sai a kiyaye, a riƙe gaskiya a duk abin da za a yi, a kuma kiyaye aikata abin da aka san haramun ne a cikin sana'a. Sa'annan akwai sana'ar shaddoji, yadika, shadda, ba yadi ba, ba kashmir ba, tebo ba, wannan ba. Shadda, eh, shaddoji, idan mutum yana sana'ar shaddoji, to insha Allahu rabbi zai samu ɗaukaka kuma zai tara dukiya wanda baya tunani. Za kuma a samu ci gaba a rayuwa insha Allahu rabbi, zai ga buɗewan harkoki. Sa'annan zai iya sana'ar abin da ya shafi wato ainihin sana'ar man fetur. Eh, zai iya dinga sai da man fetur insha Allahu rabbi. Idan yayi harkar sai da man fetur, to shi ma zai ga ɗaukaka insha Allahu rabbi, zai ga ci gaba. Sannan zai iya yin sana'ar sai da itace ko katako haka da sauransu, ko kuma sana'ar gawayi, duka zai iya yi insha Allahu rabbi. Shi ma wannan hanyar arzikinsa ne. Sa'annan kuma zai iya yin wato ainihin sana'ar abin da ya shafi kayan wuta. Eh, su ne kayayyakin wutar lantarki haka da sauransu dai, an dai gane waya da sauransu, kayayyakin dai wutar lantarki. To insha Allahu rabbi mai wannan burji in yi waɗannan sana'a, in yi ɗaya daga cikin waɗannan sana'o'i, to in Allah ya so ya yarda a nan hanyar arzikinsa yake. Sa'annan a sana'a ta gaba kuma akwai abin da ya shafi ɗaukar hoto. Shi ma in ya ɗaukan hoto, in Allah ya so ya yarda zai samu arziki kuma zai samu ci gaba kuma zai samu kuɗi na ban mamaki kuma za a san shi insha Allahu rabbi, zai samu rufin asiri. Sa'annan zai iya yin sana'ar abin da ya shafi aikin wuta ko aikin nefa haka da dai sauransu irin waɗannan ɓangaren. Sa'annan kuma zai iya yin sana'ar kalanzir, duka zai iya yi. Sa'annan zai iya yin sana'ar gas kuka, shi ma za a iya yin sana'ar gas kuka insha Allah. Eh, gas kuka irin wannan dai da ake girki da shi, silinda haka. Zai iya dinga yin su ko ɗora gas ɗin ko kuma sai da su gas ɗin gaba ɗaya su kansu. Sa'annan mai wannan burji zai iya yin, na faɗi wannan sana'ar man fetur zai iya yi. Sa'annan kuma zai iya yin harkar injiniyarin ma. Shi ma hanyar samun ɗaukakarsa ne da kuma hanyar samun ci gabansa. Sa'annan kuma zai iya yin sana'ar abin da ya shafi wato ainihin kafinta, eh, bugun kwano. Zai iya yin wannan aikin. To in Allah ya so ya yarda, in dai mai wannan burji ya ɗaya daga cikin waɗannan sana'o'in, to insha Allahu rabbi zai samu ci gaba fiye da yadda ake tunani kuma zai samu karɓuwa, Zai kuma samu buɗi, zai samu ƙabuli a cikin abubuwan da yake insha Allah. Alhamdulillahi, wannan sana'o'i kenan. Sa'annan masu buƙatan zoben burjinsu, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, akwai mai aiki uku, za a ga muna yawan bayaninsa. Masu buƙata za su iya tuntuɓar mu, ko masu buƙatar bincike ko masu buƙatar sanin burjinsu za su iya tuntuɓar mu a wannan lamba kamar haka da za mu bayar yanzu insha Allah. Lambar da za mu bayar shine 090 21 86 93 10, wannan lambar kira kenan. Sannan akwai sabuwar lambar mu na WhatsApp, shine 090 599 45, sa'annan sai 171 insha Allah. 090 599 45 17 sai 1. In Allah ya so ya yarda, wannan shine lambar mu na WhatsApp. Masu buƙatan kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya. In ka ce a kawo ka Najeriya cikin birnin Kano, in Allah ya so in ka zo nan ka tambaya ina ne Dala Local Government, daga nan sai ka ce a kawo ka wato ainihin Ɗan Dishi. In aka kawo ka Ɗan Dishi ka tambaya ina ne gidan Malam Sani mai ishiriniya, to in Allah ya so ya yarda daga nan za a kawo ka inda muke. Amma 'yan uwa, in za a zo a dinga ƙoƙari kafin a zo a sanar saboda yanayi na ayyuka. Insha Allahu rabbi. Wannan shine, kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan barka ne da ranar Juma'a. Mune muku barka da Juma'a, Allah kuma ya karɓi dukkan ibadojinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.